Tun farkon zuwan Bature kakanninmu suka yi masa bore bisa haraji da tsare-tsarensa na zalunci. Abin nufi a nan shi ne, ba yau aka fara zanga-zanga da bore ga hukumomi ba domin haraji da tsare-tsare na zalunci da ƙuntata rayuwa. Masanin tarihin nan Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure ya faɗakar da mu bisa zanga-zangogin da suka gabata tare da ba mahukunta shawara. Idan kunne ya ji. Daga Warurism a harshen ilimi.
Daman na ce rana na zuwa, kuma wallahi rana ba ta zo ba. Da wannan hayaniya za a yi zanga-zanga, ai ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ba cewa na ce ba a shirya zanga-zangar ba. Eh, gaskiya ne ana shiryawa, amma ba irin wannan zanga-zangar ita ce take fidda al'umma daga cikin damuwa ba. Mu a ƙasarmu ta Hausa, masu hikima, masu azanci suna da wata karin magana da suke cewa tashin hankali ba a sa maka rana. Ai zanga-zanga ta karɓar kai da ta faru a Sudan ba rana aka sa mata ba. Zanga-zangar da ta fitar da Hosni Mubarak ba rana aka sa mata ba. Zanga-zangar da ta faru a Tunisia ta fitar da Zainuddin ba rana aka sa mata ba. Haka duk zanga-zangogin da su suka tada hankalin wanda yake shugabancin ƙasar a yanzu da al'umma ba ta gane ba, da firgita, duk waɗannan zanga-zangogin ba rana aka samu su. Haka ta Kenya nan da muke gani tana gudana, ba rana aka samu ta. Circumstantial condition ne kawai ya prompting ɗinsu. Babu wani pre arrangement, babu wani abu, kawai circumstance ne ya yi kansa. Duk sanda situation zai yi kansa, to wannan shine gastable end na matsala, ake iya kawo ƙarshen lamari. Amma na wani surutu, za mu shiga, za mu yi zanga-zanga, no going back, za mu kwana 30, wasan yara ne. Wannan ɗin na da amfani, aƙalla ai da ba a yi ba, da ba a yi. Amma irin wannan ɗin ba ita ce irin zanga-zangar da take kawo sauyi a ƙasa ba, ko take kawo wato al'amura su sauya ba. Mu rashin sanin tarihi ne ma. La'alla ma da wani abu sabo da duniya za ta ji a wuri na saɓanin masu maganganu akan wannan zanga-zanga, masu goyon bayan ta cewa a yi. Tunda na jin an ce akwai waɗanda suke cewa kar a yi, kuma daga cikin waɗanda suke cewa kar a yi nan akwai waɗanda ake kira malamai, waɗanda shi ma ba kwa duniya ba ta bi na bashi, musamman arewacin Najeriya. Na ci abin da ke wahalar da su shine ɗaukan wato katakwaye suna ƙaddara su a matsayin maluma. Katakwaye ne wallahi, babu abin da suka sani na addini, kuma babu abin da ya dame su da addini, kuma wallahi ba su da wata alaƙa da addini, amma su ne muka ɗauka maluma. Ai na faɗi wannan shi. To ai yanzu da yake da ake cewa gaskiya ba ta ƙarewa sai ƙarya, a hankali mutane na fahimta, na ganin abubuwa. To bambancin da nake cewa kila za a iya ji shine, a ƙasar nan baki ɗaya a fito a ce ba a yadda da wani tsari mai gallazawa, mai sanya mutane cikin rana babu gaira babu dalili ba. To rashin sanin tarihi ne, kuma kamar yadda nake faɗa, la'allan ma da wani harshe sabo da duniya za ta ji game da wannan, to sai dai ɗan wannan bambancin, la'alla waɗanda suke ta maganar Allah bai sa sun san waɗannan al'amura ba. Amma mu a wannan ƙasa baki ɗayanta, ba wai arewa kawai ba, wato tun kafin gabanin abin da ake kira amalgamation, Wato haɗa kudancin Najeriya da arewa ta zamto Najeriya. Tun gabanin wannan, wanda shi wannan ɗin an yi shi ne a shekara ta 1914. A lokacin nan aka haɗa kudu da arewa, aka kiransu Najeriya. To tun gabanin wannan, al'ummar wannan ƙasa waɗanda a wannan lokaci a cikinsu za ka samu dubbai, ba ɗaruruwa ba, dubbai, gini ba su taɓa gani ba da sunan wannan makarantar boko ce. Gini ma a ce ga aji sun gani, ballantana su je su shige shi har ka kira su sun yi karatun zamani. Abin da ake gani shi kaɗai ne sinadarin da yake iya wayan ma da kai ka san kanka. Haka ake gani ai. Ba ma ka isa ka san kanka ba sai ka je ka yi ABCD. Shi ne ka san haƙƙinka, wanda ake ce masa human rights ne. Haka ake ƙaddara. Mu fara da arewa. A inda aka fara cewa Bature da waɗanda suke kannukan farautarsa sarakuna cewa ba zai yiwu ba, ba su isa ba. Wannan fa ina muku magana tun gabanin shekara ta 1914 da aka haɗa kudanci da arewa aka kira su Nigeria. Wannan abun da ake kira amalgamation ɗin. Tun gabanin wannan kaga ba maganar boko, ba maganar, saboda da aka yi Nigeria ma aka haɗa kudu da arewa, ai za ka je wani garin sai da aka shekara sama da 20, kai 40 ma, za ka je cikin gari birni za ka tarar ko primary babu. Za ka haɗa birane 10 sannan a yi primary ɗaya, can za su dinga haɗuwa su tafi. Ba a maganar ƙauyuka. To ba ma kai ga wannan darajar da za a haɗa garuruwa 10 ɗin a yi musu primary ɗaya ba, ba a kai ga wannan ba. Saboda haka zallar al'umma ce da take zaman irin zaman da ake zagi na gargajiyanci, babu abin da suka sani banda kawunansu. Ba a zo musu da wani karatu da ake ce masa ABCD ba. Ban san wani banza Bature ko wofi karen farautarsa ba. Da wannan ruhin suka fuskanci Bature, suka fuskanci kannukan farautarsa. To a inda aka fara yi shine a Fombina, inda daga baya ta zama Adamawa a yau. Domin rigimar cewa Bature bai isa ba, wannan ɗin fa ya kai tun kafin Bature ya ƙwace arewa, saboda Bature ya ƙwace arewa ta ƙwatu shekara ta 1903 ne. Fombina kwa sun fara yaƙar Bature da kannukan farautar sarakuna tun shekara ta 1901. Akwai wata gunduma da ake kira Vere take ƙarƙashin Adamawa ɗin. A nan ne aka fara abin da Bature ke kira revolt, saboda tun a shekara ta 1901, kafin ma Bature ya ci arewa ya ƙwace ta ta zama tasa, tun daga lokacin ya fara sa haraji. Waɗannan kuma da ake kira sarakuna su ne masu karɓo masa su kawo masa. A garin da aka fara cewa ba zai yiwu ba a duk faɗin arewa shine a garin Berre, wanda yake ƙarƙashin Fombina, inda aka dinga ɗauke ba daɗi sai da tun daga shekara ta 1901 zuwa da 8 aka dinga ɗauke ba daɗi tsakanin Bature da mutanen wannan lardi, wanda ya haɗa garuruwa har guda, ina gani sun kai guda, za su kai shida. Domin akwai garin da ake ce masa Guriga, akwai Marashi, akwai Marufa, akwai Shambi, akwai Bati, akwai Namki. Daga baya can akwai wani gari Tibak wanda yake ƙarƙashin Tucan Bane. Waɗannan su suka fara fuskan dukkaninsu a ƙarƙashin Fombina suke, kuma ina zato har yanzu waɗannan garuruwa suna nan Guriga, Marashi, Marufa, Shambi, Bati da Nimki, da shi kuma garin Tibak ɗin. Ina kyautata zaton har yanzu waɗannan garuruwa suna nan. To Bature ya zo da tsarin haraji da wasu manufofinsa, ga yadda yake so a rayu, ga yadda za a ɗebar masa gonar da zai yi, mai sunanta, mai da Allah, cotton, auduga, ga inda zai yi gyaɗa. To kuma gona ta zama ba ta uwarsa ba, ba ta ubansa ba, suka ga ba zai yiwu ba. Shekara 8 suka yi ana ɗauki ba daɗi da su. Wato ina magana idan yanzu wani ya ce zai fito ya nemi damarsa, ai mu dama ba bakon abu ba ne a ƙasar nan. Kakannin ma da ba su je sun yi wannan ABCD ba, suna da wannan wayewar cewa ɗan adam ba yadda za a iya zama jaki sai yadda ka ga dama ka ɗora masa kaya. Ba su yadda da wannan ba, sun fito sun karɓi haƙƙinsu. Kuma karɓar 'yancin nan galibi sai ka ga masu mulki su suke jawowa ya ɓaci. Don ko a wancan lokaci kawai abin da suka ce shine ba zai yiwu ba, haraji ba za mu bayar ba. To kaga in wannan abu ya zama rigima, to shi wanda ya ce sai an bashi shi zai mai da shi. To galibi kuma sai su ɗau makami su ce dole sai an yi da ƙarfi. To abin da ke faruwa kenan. Amma da za a bi hanyar da za a lalama a sulhunta, abu ne ka ɗora wa mutum, kai da kanka da ka ɗoran ka san zalunci ne, ma'ana ya mutu kai ka rayu ne kawai, dole ne kai ka rayu, kuma ko me zai shiga, halin da zai shiga, wannan bai dame ka ba in dai za ka rayu, inda magana kenan. To kaga mutum ya ce ma bai yadda ba, ruwanka ne a zauna lafiya, ka fito da wata fasahar yadda za a yi abin da ake kira 50-50. Ko da shi ɗin da ya ce bai yadda ba, ba zai samu 100% yadda yake so ba, kai ma da kake son zaluncin ba za ka samu yadda kake so, sai a yi 50-50 sai a zauna lafiya. To galibi masu mulkin ba sa haka, kamar yadda yanzu yake faruwa nan. Jiya nake da wani bako ko muke magana, ana ta kiran mutane, ana ta cewa malamai su yi magana, ana ta cewa masu duk dai wani wanda yake faɗa a ji, ana kiransa ya yi magana cewa kar a fito a yi wannan zanga-zanga. Bayan Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, maganar ana bin maluma da mutane su yi magana a basu kuɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa, gaskiya ce. Ban yadda da wannan ba sai ranar Laraba ɗin nan da ta gabata. Ni da kaina ashe muryata tana daga muryoyin da ake gani za a iya siyan su. Wakilai har guda uku aka turo min da tayi mai tsada na yi magana akan wannan magana ta kar a fito a yi zanga-zanga. Billahi lazi la ilaha illa, tayi mai tsadar gaske. Wanda ni gidana aka zo su wancan ta ci barkatan banzan ma kiransa aka yi sai da suka je Abuja. Kuma na ji an ce shi Profesa Makari ya faɗa wa duniya cewa duk malamin da ya ce ba a ba shi kuɗi ba cikin waɗanda suka yi maganan nan, to al'umma ta tambaye shi ɗau Alƙur'ani ya rantse ba a ba shi kuɗi ba, ma'ana ƙarya yake yi. To ya tabbata harshensa mai gaskiya ne, billahi lazi la ilaha illa, har gida aka kawanta mai tsadar gaske. To kaga da wannan rashin hankali da dabbanci da mutanen nan suka motsa suka ce tsadar rayuwa ta isa, za a kawo ta, za su fito su nema wa kansu, tunda ba a ji ba a gani, la ɗan majalisa, la minista, la soja, la sarki, la su waɗannan kannukan farauta da ake kira malamai, ba wanda ya damu, sai dai ana tafiya haka. To su al'ummar an kai lokacin da suke gani ya kamata su fito su dakatar da abin haka. To kaga inda hankali abin da nake faɗa cewa su masu mulki su suke jan lamura su lalace. Ai Maimakon kiran malam wane, gardi wane, ƙato wane, ka ba shi kuɗi, in ba jaki ba ne kai, duk da cewa dai manufofi ne na Turai da suka ɗora ma dole ka yi. To in ba ƙasar ya za a yi? Kai da kanka za a share ka da 'ya'yanka duk abin da ka mallaka. In ce sai da ƙasar da al'umma sannan za a yi biya buƙata. To kaga su galibi masu mulki su suke jawo fitina. Mutanen ƙasar nan da suka taso ana ta ihu, aka ma sa rana za a yi rigima, za a fito a yi zanga-zanga, abin nan fa mai sauƙi ne. Shi wanda aka ce shi ne shugaban ƙasar nan, kalmomi biyu zai duk wannan abin ya shiru, ba sai ka kira malam wani ko ƙato wani ko gardi wani ka ba shi kuɗi ba. Banda tumaki, banda tunkiya. Meye ne ya damu mutanen nan? To ce ne musu kawai rana ɗaya kawai fito rediyo, shi wane ne sunansa, Bola Tinubu. Ina ba mutanen ƙasar nan haƙuri. Na lura abin da na yi gaban kaina, maganar cire tallafin man nan ya zama kamar shi ne tushen dukkanin fitinu na tsadar rayuwa ƙasar nan. To in kuskure ne, mu a ganinmu mun yi shi don kyautatawa ne. Amma ga shi abin da yake biyo baya muna zaton zai zama alhairi, har yanzu mutane ba su fara ganin alhairin ba. To bari mu janye wannan abin mu yi shi a hankali. Yanzu mun dawo da wannan tallafin man fetur. Amma muna son al'umma ta gane za mu bi abin a hankali mu ga yadda zai zama alheri, mu dinga cire shi a hankali lokacin da muka samo wa da al'umma wasu abubuwan da zai tallafi shi wannan tallafin mai da muka cire. Yanzu tun da ya zama fitina, kuma abin da muke suna alherin har yanzu bai wanzu ba, duk da muna zaton zai zo. To tun da al'umma dai saboda ita ake yi, to bari mu cire. Alabashi mu sake sabon tsari, za mu dinga cirewa hankali. Amma gwamnatin mu Allah bai sa ita za ta cimma mun ba, wadda ta biyo baya sai ta karasa. Wallahi tallahi ran da dai wannan magana shikenan fa. Shikenan fa. Baka buƙatar gardi wani, baka buƙatar ƙato wani ka ba shi miliyan kaza ka fito ya faɗi. Ai Allah na tuba astaghfirullah. Allah na tuba astaghfirullah. Allah na tuba astaghfirullah. Ai ko mala'ika ne ya zo ya bayyana a sararin samaniya Najeriya, jama'an tana ganinsa gabar da yamma, kudu da arewa, ce ku janye, saƙo ne daga al'arshi, saƙo ne daga samman Ubangiji, ku janye wannan zanga-zanga, wallahi akwai waɗanda ba su janye ba. Saboda wasu fa su mutuwa kake tunani, su daman ai gani suke sun riga sun mutu, daman a macen suke. A to ai tun shekara ta 1900 amin da 979, lokacin da shi wannan Obasanjo yake mulkin gwamnan shugaban ƙasar soja, aka saki takunkumin siyasa, abin da ake kira jamhuriya ta biyu. Tun fa a wannan lokacin, shekara ta 1979, yau shekara nawa kenan jama'a? Kusan 40 da wani abu. To tun a wancan lokacin fa, ku je ku saurari waƙar Alhaji Shehu Sabon Garin Mai 'Ya'ya, Sabon Garin Taura, wani gari mai Sabon Garin Mai 'Ya'ya ne ko kusa da Taura. Akwai wani mawaƙin PRP da ake ce masa Alhaji Shehu Sabon Garin Taura ko Sabon Garin Mai 'Ya'ya ko Garin Mai 'Ya'ya ne. Yana da wata waƙa da yake cewa ta dagula dan kambun ubanku, wanda ba shi kwaban shi ma ya samu. Tun a wancan shekaru yake gaya wa sarakuna da sojoji da masu mulkin ƙasar nan cewa ta dagula dan kambun ubanku, ma'ana ƙasar ta rikice don ubanku, wanda ba shi kwaban shi ma ya samu, ma'ana ta hargitse a mutu, in an gama wanda yi rai a zo a sake sabuwar rayuwa kowa. Tun a wancan shekaru fa talaka yake wannan kira, waɗannan tumakin ba su gane ba tun a wancan lokaci. To ina kuma ga yau?
Wannan Alai Shehun nan yana da rai zai ga ashe a san da yake yin waccan magana a cikin aljanna yake lokacin Shehu Shagari. In kuma ya rasu yanzu, da za a dawo da shi zai ci, "Dan Allah ku mai da ni inda nake, ku mai da ni kabarin." To kaga maganar da nake faɗa, inda hankali galibi masu mulki suke jawo fitina. To kaga a Fombina ɗin nan da nake faɗi, sai ya zamto Bature da sarakunan nan dole sai an yi saboda haka aka shekara 9, 8 ana ɗauki ba daɗi tsakanin waɗannan garuruwa da nake, garin Bati, Nimki, Guriga da Shambi da Marufa da Marashi. Haka aka dinga yi duk a ƙarƙashin Fombina, ina zato a ƙarƙashin Adamawa yanzu. Aka dinga kashe-kashe a kan mai cewa ba su yadda da a zo musu da wani tsari haka kawai wani ƙato shi zai rayu, su kuma suna cikin haka aka yi. Wani ka ba sabon abu ba ne a wurin. Shekara ta 1908 ɗin nan da garin na ce da ku akwai wani gari ana ce masa garin Tibak, wanda su can bawa ne. Shekarun da suka ɗauka bayan an gama, don saboda Gurigan nan da Marashi da Bati da Numki da Marufa da Shambin nan gaba ɗaya murƙushe su aka yi, sai da gaba ɗaya ya zamto ba gida ko ɗaya. Bature da abun nan ɗin nan an sa wuta an fatattaka, amma sun samu biyan buƙata? An kashe, an rusa gida, sai da ya zama fili gaba ɗaya, shanunsu aka ebe da ƙarfin tsaya da kaji, amma sun miƙa wuya? A'a, gwanda wannan rayuwar a wurinsu da dai haka kawai kana inuwa ka ce dole sai sun yi. To a wannan shekara aka ƙona waɗannan garuruwa guda shida, sai ya zamto maƙotansu can bawa garin Tibak ɗin kamar an musu allura suka motsa. A nan kuma ƙasa ta biyu ko lardi na biyu, ko in ce gunduma ta biyu da ta ɗauka arewa, shine garin Dawakin Tofa. Gundumar Dawakin Tofa ko wani gari ana ce masa Ɗan Zabuwa, a Ɗan Zabuwa da Dumbulum da wani gari Wairi, su ne na biyu da suka fara ɗauka. Nan ma suka ce da Bature bai sabo wannan su sun ɗauka shekara ta 1800. Da Allah ku duba littafi da ake ce masa Life and Times of the Man na Hamid Alkali Hamman Joda, tun daga shafi na 48 ku fara karantawa. To thesis ɗin shi ne na PhD, digirinsa na uku, Life and Times of the Man, Hamid Alkali Hamman Joda, thesis ɗin shi ne na PhD a ABU Zaria. Ku duba za ku ga ya fara da bayani akan wannan. Wanda bai da iko kuma ya karanta The Northern Element Progressive Union and the Politics of Radical Nationalism in Nigeria 1938-1960 na Alƙasim Abba. Dole kuskure na cewa Alƙasim ne Ƙasim Abba, amma shi kan ce Alƙasim Abba. Za ku ga waɗannan bayanai. Akwai littafa da yawa da za ku ga waɗannan bayanai. To garin Ɗan Zabuwa a nan Kano ya ɗauka da garin Dumbulin. To su yadda suka yi ma wanda za ka gane wannan fa shekara ta 1908, kun san ba a mayi Najeriya ba. To su karen farautar hakimin nasu ko kuma dagacin nasu gaba ɗaya, ka gane mu mun daɗe da sanin kanmu. Waɗanda ba su je ABCD nan ba, makafin su ne waɗanda suka je suka yi ABCD yau ake kira ina da digiri ɗaya, ina da masters, ina da PhD, ni prof ne. Don makafi waɗancan da ba su je makarantar ba sun fi mu sanin kansu. A lokacin nan a gundumar Dumbulum da Wairi ɗin nan, su gaba ɗaya hakimin dagacinsu dukan tsaya suka yi, suka ce sun yi bani ɗin shi, kar shi ko zuriyarsa kar su sake taka wannan gari, kuma har mutuwarsa da zuriyarsu ba wanda ya sake dawowa wannan ɓangare, suka kore su. Saboda me? Saboda karen farautar Turawa ne, najasa ne ya zauna a cikin al'umma. Shamu ba sabon abu ba ne a wurinmu. Haka nan ya faru tun gabanin na Fambinan nan ma shekara Watan Jun shekara ta 1900 da ai da 900 daidai, garin Ilori. Su a Ilori abin ma da suka yi shekara, ka duba 1900 daidai, shekara 3 kafin Bature ya karɓi arewacin Najeriya. To da yake su Ilori suna kusa da abin, tun da ya fara da Lagos ya shigo su Ibadan, to ya sun fi riga karɓar su. To su abin da suka yi a Ilori ma a wannan shekara, ba wai Baturen ba da ya zo musu da tsare-tsaren da ba na gaskiya ba suka yaƙa, suka ce ba su yadda ba. Ba wai shi Baturen ba, ‘ya'yan garin waɗanda ko da shara kake Bature, ko da binka yake kana nuna masa hanyoyin ga inda ake zuwa kaza, ko da direba ne, ko mece irin alaƙa kake da ita da Bature, haka nan masu unguwanni waɗanda su ne karnukan farauta, kowace irin alaƙa, sai a Ilori aka hana duk wanda ke da alaƙa da Bature, ba ma shi Baturen ba, a daina siyar musu da komai, a daina kowace mu'amala, a daina ziyartar su, su je a hana su ziyarar kowane gida, su a daina ziyarar su. Sannan ba su isa su shiga kasuwa su siya wani abu ba. To ya mutum zai rayu ba abinci? Ya mutum zai rayu ba gishiri? Ya zai rayu ba kaza ba kaza? Aka yi banning, aka daina siyar musu da komai. To su ma nan ba ya sulhu ba, da tsiya-tsiya haka aka yi. Kaga mu mun daɗe da sanin kawunanmu, ba wani sabon abu ba ne. A'a, na yau su ne makafi da sai abu ya yi abu ma sannan suke fara tunanin yaya za a yi. Kakanninmu da ba su je sun yi ABC din ba, ga irin tarihinsu. Bature na zo musu da wannan tsare-tsaren, suka gwammaci kawai a gwarmaya a mutu kawai, amma ba zai yi mu rayu bayi wani yana ganin kansa ɗa ba ne. Bayan yadda kake zuwa masai haka yake zuwa. Saboda haka ba zai yi ba. Haka ake fara Ilori. To a shekara ta 1006 kuma, 1906, sorry, garin Shuwa, wanda a yanzu garin Shuwan nan yana ƙarƙashin jihar Adamawa ne, amma a shekara ta 1900 yana lardin Borno, saboda ita kanta Adamawa a lokacin tana lardin Borno. To a wannan su abin da suka yi a garin Shuwa ma, kaga su Ilori, duk wanda ke da alaƙa da Baturen da shi Baturen kawai an daina komai da su, ba za a siyar musu da komai ba, saboda haka ya za su rayu? Kuma haka aka yi tsiya-tsiya, kuma ba su yadda sun din sai da aka yi kare biri jini biri da ake faɗa ko. Daga baya aka zo al'amura suka ɗan daidaita. Abin da Baturen nan yake so ba su yi ba ko ba za a yi ba. Bayan an yi wannan tsiya-tsiyar, daga baya aka zo aka samu mafita. To haka garin Shuwa su abin da suka fara yi ba wai hana siye da sayarwa ba, su Lawan Abba, wanda shi ne wanda karen farautar da Turawa suka tura yake karɓar haraji gaba ɗaya, da a cikin da ya shiga wani gari ana ce masa Asala, wani ƙauye Asala, danne shi suka yi suka yanka shi. Garin Asala yanka shi suka yi, yanka shi suka yi suka kashe shi. Ya gani an da me laifinsa? Karen farautar waɗanda suka zo musu da manufofin da suka sa rayuwarsu cikin kunci. To haka aka yi a garin Aba. Mata a garin Aba shekara ta 1929, mata da suka fito suna zanga-zanga, Bature manufofinsa ba zai yiwu kawai a ɗauka ba ne kawai. Dole mu rayu yaya. Sai da aka kashe mata sama da dubu da wani abu da tsakanin garin Aba da garin Afobo. Can kan ruwa Afobo, haka suka fito suka yi wannan. Saboda haka gurguje dai a gaya muku ma da wani bambanci, sai dai wannan ba mu tarihin cewa mu daman ba kakanninmu ba tumaki ba ne, ba su ɗauki ƙasƙanci kamar yadda mu muke ganin mun waye mun yi karatu muka zama dabbobi ba. Wanda in ka duba tsarin mulkin nan tun daga abin da ake cewa chapter 4, chapter 1, 2, 3, 4, in ka zo maganar abin nan human rights, maganar 'yancin ɗan ƙasa yake yi, wanda ka fita ka nuna an yi kaza ba daidai ba ne, gashi na cikin tsarin mulki.
Saboda ala halin a wancan lokaci ma ba Najeriya bare a samu tsarin mulki, bare yanzu da aka yi ƙasar, aka samu mata dokoki, aka ce ƙarƙashin dimokuraɗiyya take. Dimokuraɗiyyar nan shine tsarin da kowa yake da haƙƙi a ƙasa, daidai kowa yake a ƙasa. Aka kuma samar da chapter tsarin mulkin nan, ka duba tun daga chapter 4 gaba ɗaya akan maganar 'yanci take magana. In aka ba ma daidai ba, ka hau titi ka faɗa, ko wanda ka zaɓa ka dawo da shi, ko kaza, duk gashi nan. So da ka kaga fita a yi zanga-zanga, daman ai tsarin mulki ya bayar, mu kuma dama mun gaje shi, wanda kakanninmu su ba ma zanga-zanga suke ba, kawai ba za a yi ba ne kawai, ko a mutu ko a yi rai. Gashi dai, ku je ku duba waɗannan littafa za ku gani. To ita dai maganar zanga-zanga, abin da nake faɗa shine dama dai shi tsarin mulki a duk duniya inda aka ce dimokuraɗiyya, to maganar 'yanci na ɗan adam, 'yancin furci, 'yancin taro, 'yancin fita ka furta abin da ya dame ka, 'yancin kare haƙƙinka, 'yancin kaza, duka yana nan a cikin kundin Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma duk ƙasa tana ɗauke da wannan. Haka mu ƙasarmu ba a baya take ba. Na faɗa muku daga chapter 4, duk abin da yake chapter 4 maganar right, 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 right ne na states na ɗan Najeriya, na mutumin Najeriya. Saboda na farko dai wannan abin haka ne, haƙƙi ne, wato ‘yanci ne, yadda shugaban Najeriya yake da dama, yake da ‘yanci ya zauna a kujera ya kira kansa shugaban ƙasa, tsarin mulki ne ya bashi. Haka kuma ɗan duk wanda yake ƙasar nan ya fito ya kwana 100, 200, 1000 a kan titi yana ba a yi masa daidai ba, shi ma tsarin mulki ne ya bashi, kuma ba wanda ya isa ya hana shi, kuma ba inda aka ce ya je sai wani ɗan sanda ko soja ya bashi dama, babu shi. To, so da haka shi zanga-zanga ɗin wannan halal ne. Amma abin da nake gaya wa mutanen Najeriya, ita kanta wannan zanga-zangar da ake faɗa zancen banza ne. Halal ne a yi ta, ko da itan alhamdulillah, saboda da bayan ai ba a fargama a yi hakan ba. Kuma na daga cikin abin da muke ci da masu mulkin, kar Allah ya sa su lura da halin da ake ciki su sauya, don uwarsu kan soya. Na sha faɗin wannan. Shi lamarin zai sauya kansa, mun faɗa ba. To ga alama. To wannan ɗin da kuke gani guguwar ta taso ba ita ce ta gaskiyar ba. Zanga-zangar da za a yi wacce da aka yi wa Jonathan sa rana aka yi? Jonathan da ya daɗa mai aka fito aka yi zanga-zanga a ƙasar nan, rana aka sa? To wacce za a yi ta gaskiyar ba za a sa mata rana ba, ita za ta yi kanta. Kai kanka da za ka fita baka san cewa ga dalilin da yasa, kawai sai dai ka ganka a filin. To wannan ita ce hakikar zanga-zanga, wannan ta shirme. To ita ma ta shirman halal ne, wajibi ka goyi baya, dalili saboda ai motsi ya fi laɓewa. Su kuma masu mulkin kamata yi su lura. Na farko dai yanzu kamar shi wannan Janar Edward Buba da yake fitowa da shi IG cewa an ba da condition sai kun ba da sunayenku, sai shugabannin na kowace jiha wanda za su shugabanci zanga-zanga su ba da menene da adireshinsu da lambar wayarsu, ba inda tsarin mulki ya ce masa haka. Kuma abin da tsarin mulki ya faɗa shine duk wata doka, kowace doka babu ita middin ta saba wa abin da tsarin mulki ya faɗa. Kowace doka in dai ta saba wa wacce take cikin tsarin mulki, wannan dokar babu ita. Babu ita, aikin banza sunanta. Nan tsarin mulki shi yake sama da ita. Saboda ka zantukan IG ku kawo a square karambani ne, baya cikin tsarin ɗan ƙasa ya fita ya faɗi abin da yake damunsa. To haka kuma shi Edward Buba, mu ba za mu yadda mu zira ido, muna da labarin wasu za su zo su shiga cikin wannan zanga-zanga su kawo tashin hankali, wai suna da intelligence, intelligence suke cewa ko intelligence ko menene. To wannan in yayi wannan magana yana ciwa kaki mutunci ne, domin jiya dai ba yau ba ce. Na farko dai wannan magana an san ba gaskiya yake faɗa ba, kawai ba sa son a fito a yi zanga-zanga ne, shi kenan kawai, saboda wanda ya naɗa su baya so. Shi ne abin da nake faɗa da su. Galibi irin wannan abin sai ka ga da za a rabu da shi, 'Yan sanda da sojoji su yi aikinsu shi ne ya gaskiya ne, ba shakka. Mafi yawa sai kaga an fita zanga-zanga an samu kuma wani al'amari na ba daidai ba, an taɓa wanda bai kamata a taɓa ba, an fasa kanti, duk ana yin wannan. Wannan gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. To ai 'yan sanda su sun san yadda za a yi su hana wannan ɗin, su ba da kariya, a yi abun nan lafiya gama lafiya. Wallahi lazi in duk Najeriya ne za ta fito, ni ina da imani lafiya za a yi, lafiya za a gama. Kuma babu abin da ya fito da mutanen nan sai masifa. Wai dan meye ne hankalinku ba zai koma kan gayawa masu riƙe da ƙasar nan su yi abin da shi ne daidai ba, kan ma a fito a yi, sai kawai zantukan banza na ƙarya da rashin mutunci? Ku gaya musu su yi mana. Ga abin da rana ɗaya ce kawai mu koma mu janye maganar fetur, sauran abubuwa daga baya. Daga ya faɗi fetur fa, sauran abubuwan za a ba shi lokaci ya bi su a hankali. Amma kun kama wasu maganganu waɗanda suka saba wa doka. To irin waɗannan matakan su ne kuma sai ka ga sun zo, an zo za a fito a yi abu na kwana 100 ma a yi lafiya a gama lafiya, masu tsaro da gwamnati sun lalata shi, ya zama tashin hankali. Abinda kuma suke tsoron ƙarshen ta zo ya faru. Saboda shi Buban nan, Edward Buban nan da yake magana, duk wanda yake ƙasansa baya jin daɗin ƙasan nan. Yaran nan masu kaki da suke tare ba sa jin daɗin ƙasan nan. Haƙoƙinsu nawa kuka riƙe? Irin rayuwar da suke ciki ta masifa, su kansu ba suna tare da 'yan ƙasan nan. Ba ku da hankalin ku gane wannan. Waɗanda za su juya muku baya da abin zai hargitse ku, ba su doka su yi harbi, ba za su yi ba. A kan me za su harbi 'yan ƙasa? Ba za su yi ba. Amma abu abin cikin nutsuwa. Su masu zanga-zangan nan, Allah ya ba su dama su fita su yi lafiya su gama lafiya. Su masu waɗanda ake wa kuma su saurari abin da ake yi, a yi lafiya a gama lafiya. Wannan shi ne. Amma waɗannan matakan da kuke nema, da yawa 'yan sanda da sojoji suke jawo fitina a wurin da fitina bai kamata ta tashi ba. Ni na da incidences da yawa wanda ba don lokaci ya ƙure ba sai in ba ku misali, waɗanda fitina ta tashi, al'ummar gari ta kwantar, 'yan sanda suka zo suka tare ita, ta zama tashin hankali. A Borno nan ya faru. A gurguje, duk masu yin magana kan kar a yi zanga-zangan nan da ƙasan nan suke ƙauna, na farko dai sun san abin da al'umma za ta yi zanga-zangan nan a kansa gaskiya ne. Ana cikin wani hali, kuma kamata ya ce gwamnati ta gode wa Allah da har zanga-zangan nan ta bata notice, wanda ma'ana tana da damar ta yi gyara. Kamata ya ta gode wa Allah. Gwamnatocin da zanga-zanga ta kau da su ba a ba su notice ba, irin su Albashir ba su da notice, Hosni Mubarak, Zainuddin na Tunisia ba notice, kawai tafiya zanga-zanga ta da su. Kamata ya gwamnati ta gode Allah da ta samu notice. Saboda me? Saboda tana da damar da za ta gyara duk abin da ya jawo abin nan. Amma maimakon haka an shiga barababiya, an shiga abin da kila abin da ake tsoro ya zo ya faru. Ba ma fatan abin duk da zai zo iska da hankali a ƙasar nan Allah ya hana shi zuwa. Ba ma fatansa. Duk abin da ya ɓaci nan aka tara hankali, za a iya haɗuwa da 'yan ƙasar a saurare su a gyara shi, saboda daman ƙarya ce ta kawo shi. Saka duk mai surutun nan cewa kar a yi ya san ƙarya yake. Me yasa? Saboda tsarin mulki ya ba da dama a yi. Na biyu kuma ma ina faɗa wa mutanen ƙasar nan, wannan irin zanga-zangar ba ita ce muke zato ba. To mu gode Allah da ta zo a hakan, kuma mu gode Allah su masu mulkin da ta zo musu haka, su kuma buɗe kunne su saurara su yi abin da ya kamata. Wannan shi ne. Amma ita zanga-zangar da suke tsoro ta haƙiƙa, lamari bai gyaru ba, tana nan kan hanya kuma ba makawa za ta zo. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk abin da zai zo ya faru nan, Allah Ubangiji ya sa ya zamar wa ƙasar nan alkhairi. Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasallam.